Yin wasanni ga matashi yana tsare shi daga harkokin banza, shaye-shaye, sace-sace, ya ci abin mata. Duk wanda Allah kadar in sha Allah ka gana harkar wasanni, to waɗannan abubuwan za su karu gare shi.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Sallah da kan zo muku a tashar Amhar TV mai yaɗa shirarruwanta a shafukan yanar gizo. Nuhu Abubakar Dambowa nake farin cikin kasancewa da ku. Honorable Abdullahi Alhaji Zakari Raba, Dallatun Raba, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Raba, Chief Whip na majalisar dokokin jihar Sokoto, wanda muka samu tattaunawa tare da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Abdullahi Alhaji Zakari, FCNA Dallatun Raba, kuma ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Raba. Chief Whip na majalisa. Akwai makamai da aka ranga harkar ƙwallo kusan guda biyar, shidda, bakwai. To wannan wasa da an ka gabatar su a yau, za mu wa Allah godiya da ya gwada mana an fara ta lafiya kuma an ƙare ta lafiya. Saboda abin da ka sani na kowace shekara ana shirya wannan wasan domin timatimanmu na matasa. Idan an kawo wannan lokaci, abin da ma ka sani sa ake sawa. Amma dai saboda yanayi na rayuwa, shekara ba ta gadon shekara, Allah ya kawo hakan ga. Don haka dole mu yi godiya gare shi. Na yi farin cikin da an ka ƙare wannan wasan lafiya, kuma da fatar Allah ya gwada mana wata shekara mai zuwa inda mu za a yi, kuma a fara lafiya, a ƙare lafiya. Sha'anin wasa abu na wanda shahi matasa. Yin wasanni ga matashi yana tsare shi daga harkokin banza, shaye-shaye, sace-sace, ya ci abin mata. Duk wanda Allah kadar in sha Allah ka gana harkar wasanni, to waɗannan abubuwan za su karu gare shi. Kuma kaga ci gaba ne ga matashi a ce bai shaye-shaye, bai sata, bai biɗan mata, bai wata al'amura na banza in ba karatu ba. Abin da ashara daga matasa, shiga harkar wasanni abu ne wanda da muhimmanci ga matashi. Sannan in baka harkar wasanni kuma ka tafi makaranta, in ba ka tafi makaranta ba, ka tafi wurin kasuwanci domin kyautata ma iyaye da sauran abokan zama da yan uwa da abokan arziki. Da fatan wannan sallar da za a yi, Allah shi gwada mana an yi ta lafiya, an ƙare lafiya. Kuma ina wa jama'ar jihar Sokoto da ƙaramar hukumar mulki ta Raba, inda nake wakilta, fatan a yi sallah lafiya da kuma barka da sallah. Zan rufe da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu na wannan hilin na wasa na Giginya Memorial Stadium. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhaji Aminu Bunun Dambuwa shi ma ya miƙa saƙon barka da sallah ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCN, ya kuma taya sa murna akan shekara ɗaya da yana jagorancin jihar Sokoto, inda ya masa fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'a musulmi, ina taya ku murna sallah ta wannan shekara, ma sallar idin layya, wadda Ubangiji Allah ya nuna muna, muna cikin rayayyi waɗanda sun ka gudanar da wannan sallah. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara sawwaƙe ma al'umma musulmi abin takalihi na lalurorin yau da kullun na tahiyar da rayuwarsu da kuma addininsu. To, ɓangaren barka da sallah da ga al'umman musulmi da kuma shugabanni, ina taya su al'umman musulmi baki ɗaya, ina musu barka da sallah. Sannan su kansu shugabanninmu waɗanda Allah ya ta'allaka al'amuran tafiyar da jagorancin al'ummanmu, ina taya su murnar wannan sallah ta layya. Ina fata an yi ta lahiya, kuma Ubangiji Allah ya karɓi ibadodinmu, kuma Allah ya ƙara yi musu jagora da mu baki ɗaya, musamman irin sarkin musulmi da mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, da mai girma sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da sanatoci, da kuma mai girma sanatan mu Ɗan Baba Dambuwa, da ina taya su murnar wannan sallah ta layya. Ina kuma roƙon Allah Ubangiji ya ƙara yi musu jagora da mu baki ɗaya. Allah ya ƙara shige musu gaba ga dukkan al'amuran da ya ta'allaka su a wuyansu na jagorancin al'ummar jihar Sokoto Da ma Najeriya baki ɗaya. Su al'amura na jagoranci, kamar yadda nake faɗi koyaushe, shi gwamna Ahmed Aliyu Sokoto ina ƙara yi mishi fata ta alkhairi, kuma ina ƙara kira ga al'ummar jihar Sokoto musamman su ƙara ba shi goyon baya, domin na san mutum ne wanda yake jajirtacce kuma haziƙin mutum, kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙarin sanin hukunci na addini kan al'amura na tahiyar da jagorancin al'umma. Ba yana yi ido rufe ko kai rufe ba, yana neman shawarwari ga masana da musamman masu ilimi, kuma shi ma kan shi gwargwado yana da nashi ilimi da sani da gogewa, domin tsohon ma'aikaci ne wanda ya yi aiki tun ƙaramin mataki har zuwa ga zamowa kwamishina har mataimakin gwamna a jihar Sokoto, kuma gashi Allah ya gwada muna ya zamo gwamnan jihar Sokoto. So gwargwado na san irin ƙoƙarin da yake da na ganin cewa Allah ya taimake shi ya sauke nauyi irin nauyin da Allah ya ɗora mai na jagoranci al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. So irin ƙoƙari da irin gudunmawa da irin abubuwa waɗanda ya sa gaba kuma yake yi ko ya yi na tahiyar da al'amuran aikin hajji, wanda ya nuna ma al'umma cewa ba wai ka tura ɗaya ka iza ko ka basuwa a ta yi ba, kai ma kanka idan kana da lafiyar nan kana da iko ka je da kanka a yi gabanka, kai ma ka yi a samu ladan nan, kai ma ka samu ladan nan. Wannan shi ya nuna cewa ya shi karan kai ne ya tafi aikin hajjin nan ya zo, domin in yana wurin duk wata matsala da ka iya tuzgowa, kaga nan da nan ba sai an yi ta neman yadda za a yi ba, kai tsaye zai iya ba da irin gudunmawar da ta dace ko kuma ya yanke irin hukuncin da ya dace a yanke nan da nan, sabida yana wurin, ya halarci wurin, shi ma yana aikin hajji tare da talakawa ne da al'umma te. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, kuma muna yaba mishi, kuma muna ƙara gode mai, kuma muna fata al'umma su ci gaba da yaba mai, su ci gaba da gode mai, kuma su ci gaba da taimaka mishi da addu'a ta ganin Ubangiji Allah ya ƙara taimako ne, ya taimaki dukkan jagororinmu domin ganin sun sauke irin nauyin da Allah ya aza musu na jagorancin al'umma. Domin jagorancin al'umma nauyi ne wanda yake babba, ba ƙaramin nauyi ba ne. Ko gidanka ɗaya an ka barka daga kai sai matarka sai 'ya'ya misali guda biyar, to jagorancin su ba ƙaramin nauyi ba ne, balantana ma a ce al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya, local government 23, ba ƙaramin hidima ba ne. Allah ya ƙara taimako ne, ya ƙara taimakon dukkanin muƙarraban ne na ganin cewa an sauke wannan nauyi. Allah Ubangiji ya ƙara gwada muna shekaru na gaba ta baɗin baɗaɗa.
A nan ma shirin barka da sallah na wannan lokacin ya kawo ƙarshe, sai kuma wata shekara idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.